Haɗuwa a ci abinci albarka ake samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka kai mai ƙara, ba mu samun albarka ga abincinmu. Sai ce, la'allakum la tajtami'una ala ta'amikum, ijtami'u ala ta'amikum yubarak lakum. Zai yi ba ku haɗuwa ga abincinku, ku haɗu ga abincinku sai a yi muku albarka. Don haka haɗuwa kala kala ce, zai yi a haɗu a baho ɗaya, yanzu an kewaya baho ɗaya. Annabi ya ce duk abincin da ya fi albarka wanda hannuwa suka fi yawa gare shi. In hannuwa sun fi yawa, wannan ya sa hannu, wannan ya sa hannu, wannan ya sa hannu, to ya fi yawa. Zai yi kuma wajen ɗiba ɗaya ne, kowa da kwano ne, amma an kewaya wuri ɗaya. Shi ma dai har yanzu dai an kewaya ma abincin, an yi da'ira, sai ya kasance albarka ta samu. Ba daidai ba ne ya zan kai ɗaya ka ci a unguwarku, kai ɗaya ake yanke ma kaji gidanka kana ci, kai ɗaya ake yanke ma raguna kana ci, kai ɗaya aka dafa ma babbar tukunya, ba daidai ba ne. Wataran ka gayyato mutane, ka gayyato manya, ka gayyato ƙanana. Ita gayyacin abinci, ko masu kuɗi ka gayyata ko talakawa ka gayyata, ana samun lada. In dai sun zo sun ci abinci gidanka, to za a samu lada. Don haka ku dinga gayyatar maƙwabtanku. A ƙasashen da ba na musulmi ba ana irin wannan gayyata, amma wata ran ana gayyata saboda cin abinci tare yana da fa'ida. Sai a ce za mu gayyace ku ci abinci restaurant kaza, amma kowa shi zai biya ma kai ne, ba laifi ba ne, an dai taru an ci. Don haka ko baka yi aure ba, sai ka sau abinci gida a ci. In baka da kuɗi, ka ce wane da wane da wane, ina gayyatar ku mu je restaurant kaza mu ci abinci, amma kowa ya zo da kuɗi ne mu je mu ci. Amma dai ni adda gayyata, ba laifi ba ne. Allah ya sa ana yi, Allah ya sa ana yi. A gayyaci mutane da yawa ake haka. Na gayyace ku ci, ni an sha gayyata ta ci abinci, amma ni zan biya ma kaina. Kowa shi zai biya ma kaina, amma dai gayyata ce ta wani. Don haka bale ga a yana yi, yana yi. Abokanka waɗanda ka san kowa na iya sai ma kai ne, sai ka ce da maimakon mu ta yi ɗaya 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 ku a ci, to kowa ya zo ya sai ma kai ne. In kuma da ka iyawa ne, sai ka sai musu. Ko ka ce ku zo zan rage muku, in na jikka uku uku za a sa, in ba da jikka guda guda. Allah duk abun ƙwarai ne, ya rage musu kuma ya kyautata musu, daidai ne. Don haka a dinga haɗuwa ana cin abinci, ka dinga gayyatar mutane gidanka suna cin abinci, sai gidan ya yi albarka, sai abincin da za a ci ya yi albarka, sai ka samu lada. Zai yi lahira kana cikin tsanani, ladan mutumin can ce za ka samu ta fidda kai. Zai yi wancan mutumin da ya ci abinci a gidanka ya maka addu'a, shi Allah zai ansawa ya sa maka albarka. A wannan masallacin mun karanta addu'a da ake an gayyaci mutum cin abinci ko a cikin littafin Sheikh Nasiruddin Albani, Adabuz Zifaf. Don haka ina ƙarfafa muku wannan na kiran mutane a ci abinci, don shi ko aure aka yi sai a ce a yi walima, a kira mutane su ci abinci. Duk wata ni'ima ta samu sai a ce a kira mutane su ci abinci.